A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani za rumfar mai shayi.
Kai ɗan gwari, ka ci a hankali mana. Wannan abu da kake hannu baka hannu ƙwarya sai ka ce wani zai ƙwace maka.
Wai Isa, kai me ya kai idanka wurin da Allah, me ruwanka da shi?
Ai tsabar sa ido ne irin na Isa Nasara. Ka san shi in dai bai zo ɗan gwari ba to baya jin daɗi.
Gaskiya kam. To wai ɗan gwari, ko ka taɓa Isa shiga sauri ne?
Amma ni ba wani shiga mai sauri da na yi da shi. Kawai shi damuwa da shi na riga shi in aure shi ne kowai, ba wani abu ba.
Ɗan gwari kenan. To da ka riga ni yin auren yanzu ai gashi mun zama ɗaya. Tunda kai ma tunda 'yar gwari matarka ta rasu har yanzu ba ka ƙara wani auren ba.
Wato abin da yake faruwa ɗan gwari, tun lokacin da 'yar gwari ta rasu ba shi da sukuni, alhininta yake, shi ya sa ya kasa aure.
Amma Labu, mutuwa ya yi sauri da ni kawai. Ni ba aure ne kana gani wai ya fi dame da ni ba. A'a. Samun wanda zai kame da shi mai wajen da wannan na aure da ita shi ne kawai wajen aiki.
Allah jikan 'yar gwari.
Idan zan iya tunawa fa, ita ma tana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Khadija fa.
Ita ai tana daga ciki, kuma tana da kyakkyawan zuciyanta a kan wannan ƙungiya ɗin, saboda yadda zai ta yi wa mata su samu su zama rayuwarsu ya yi kyau, amma ba wancan lokaci da baya.
Allah sarki. Kaga bayan bata nan sai gashi sauyi ya samu. Burin da take fama ya tabbata, sai gashi yanzu Allah yana tabbatar da shi a garin nan. Allah ya tabbatar mana, ko in ce ya fara tabbatar mana insha Allah.
Haka ne Baba Idi, gaskiya dai an yi mutanen kirki sosai a wannan garin namu. Wasu sun mutu, wasu kuma suna nan da ransu. Amma sun yi gum da bakinsu saboda tsira da mutuncinsu.
Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu.
Allah ya kyauta. Kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. An shigo?
Malam Habu.
Eh?
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
Ah, sha Allah. Ah, Malam Habu, ba ni biredi da ruwan bunu na jaka.
Biredi da ruwan bunu na 200 a rumfar Habu mai shayi? Ba mu da biredi da shayi na 200 babu. Haba. Ina.
Malam Habu.
Na'am.
Ba ni na 300 shikenan.
Kaga Jibrila, wannan abin da kake faɗa yayi kaɗan. Malam, ina laifin ka ce a fasa ma ƙwai guda huɗu, a haɗa ma haɗin kauri, a zuba madara ta isa, sannan a baka biredi aƙalla na 300, amma ka zo kana wani kame kame.
To kaga, tunda haka kake so, ko ba haka ba, ka bani kuɗin. Idan ka bani kuɗin aka bani sai ka cika, sai in ci abin da kake so, sai in ƙoshi, ba wani abu ba ne. Ko kuwa?
Haka ne, gaskiya ne, shikenan kuwa.
Haba. Ai idan ka faɗa kamar an raka asara da guda ne. Wannan Jibril ɗin da kake ganin sa fa, shi ne fa yana ɗaya daga cikin yaron tsohon kwamishina ne fa.
Kuma advisor a yanzu ba mai ci.
To ka ji da bakinsa. Kuma sannan mai gidansa yana ɗaya daga cikin manya-manyan yaran Alhaji Usman.
Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Faɗi ka ƙara faɗa, kuma da shi ake damawa a cikin wannan tafiyar.
Amma duk da haka ya baka da yunwa kuma?
Kai kalla, ni kake gaya wannan maganar ya bani da yunwa?
To ai gani nai duka duka haɗin nawa aka yi ma, a ce haɗin bai wuce 300 ba ka tsaya kana ta bambami.
Haba kalla, to dan Allah yanzu kai ina ruwanka a maganan nan? Eh? Wai yaushe Isa ya koya ma sa'idan nan ne dan Allah?
Ah, Nasara, dama yanzu a cikin rumfan nan kallon ɗan sa ido kake mun?
Kawai ji na yi suna faɗa ni ma na arayan na yafa, dan Allah ya haƙuri.
Haka ne Sinara, kana gani ya saka ido da ni, shi ma shi ne ya koyi da kala, gashi yanzu yana saka ido da wani.
Allah ba magana sa ido. To ai kamar Jibrila a ce haɗin 300 za a yi masa? Kafa ka manta fa babban babban yaron tsohon kwamishina ne fa.
Wallahi kuwa kalla, yanzu kuɗi a gidan Alhaji Usman kai kawo kawai suke saboda zaɓen party chairman da za a yi da kuma na local gamma.
Ƙwarai kuwa Isa, kuma ga ajalan shi zai yi takarar ciyaman a wannan zaɓen da za a yi. Kuma hannunsa a buɗe yake yana saki, amma ya zo ya ta karma karma.
Wallahi wallahi ni tausayin ajalan nake.
Kamar ya kana tausayin sa?
Takarar majalisar tarayya ya fa sare sare ka da shi, yanzu gashi ya ci ba ya dawo takarar ciyaman.
Kai, da Allah, da Allah ku dakata. A kansa ne farau? Ai ba shi ne farau a kansa ba. Ba kansa ne farau ba, wannan ba wai abun kunya ba ne ko wani abu.
Haka ne, amma zai zama ɗan siyasa da ya takara su biyu a shekara ɗaya ana kada shi, kuma yanzu ya zo ya ci baya.
Yanzu kai Malam Habu, kana ganin har akwai wanda zai kada ajalan a wannan garin namu a wannan takarar?
Ƙwarai kuwa.
Na bijirin ai ni da ka gamu mun yi ayyana da la'ajin a kayayyen ɗin kataran ciyaman na wannan gari. Ba wani.
Kai ɗan gwari, da Allah saurara mu. Wannan karan ma magudin za ku yi? Wancan karan kun yi magudi ko a zaɓen da za aka yi na sarai-sarai. To wannan karan wallahi ba ku isa ba.
Magudi kuma? Haba Jibril. Ai wannan ta riga ta zama tsohuwar al'ada, tsohuwar tarihi a wajen matasan wannan garin namu mai albarka. Idansu ya riga fa ya buɗe. Idansu yanzu kar suke kallon kowa.
Kai Nasara, da Allah, da Allah saurara, da Allah. Sa idan ka a nawa. Kalle ni da kyau. Ni ba yaron ɗan siyasa ba ne. Kar nake kallon ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Magudin da kuka yi wancan karan, wannan karan ba zai yiwu ba. Mun riga mun shiga mun fita mun yi aikin da ya kamata mu yi. Kai, mun ci zaɓe fa an gama wannan karan.
Kai, aiki ga mai kare ka. Iye.
Kwarai ko Baba Idi, ai rantsuwa kawai muke jira, aikin gama ya riga ya gama.
Haba Jibril, wai ka manta cewa wa'annan 'yan jagaliya da 'yan daba da salon siyasan ku ya kangarar da su, ya maida su ɓata gari, 'yan kwacen waya da sauransu, duk yanzu sun shiryu. Kar suke kallon ku fa.
Ina fa ya sani Nasara? Jibrin, bari ka ji na gaya ma. Waɗannan matasan su ne suka yi gangami suka kafa kwamiti suka tsayar da Prof takarar ciyaman. Kana tunanin za su bar mutumin da ya lalata masu rayuwa ya mai da su baya ya nasara?
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.